Na karɓar shugaban ƙasa, wadda abu mamaki a lokacin da ya zo kuma ya yi magana na yabo a gaban Mai Martaba Sarkin Bauchi dangane da ayyukan da kake gudanarwa na alheri. Ko ya kaji a matsayin
To, a gaskiya na ji daɗi. Buhari dai shugaban ƙasa ne, kuma an gaya mun yana zuwa daga fadan gwamnatin tarayya. Na zo na karɓe shi, ba ma a nan cikin fadan jiha na kwana ba, na kwana Darazo ne. Amma dole ne mu ba shi girmansa, mu ba shi kimansa. Kuma ya zo na karɓe shi, ya ba ni dama mun zauna da shi, mun tattauna abin da yake na alheri tsakanin Bauchi da Najeriya. Kuma mun je a fadan Mai Martaba Sarkin Bauchi, na faɗi cewa shi ɗa ne a jihar Bauchi. Ba wani ɗan siyasa da ake son sa bayan Tafawa Balewa a cikin ƙasar Bauchi kamar Buhari. In kana siyasa a kowane irin jam'iyya ne, in ka ce ba za ka appreciating ko ka nadama da wannan ba, to kai ba ɗan siyasa ba ne. Kuma a commending ɗina da yi, na ji daɗi saboda zai daɗa ba ni dama in yi abubuwa masu ɗimbin yawa wanda mutane za su amfana, musamman ma wanda ya nuna cewa shi aiki fa shi ne yake ya ta'allaka a kan shi. Ya yi magana cewa tun da ya ga cewa kowane ɓangaren Najeriya suna son sa, sai ya yi ittifakin cewa aiki zai wa 'yan Najeriya, aiki zai wa Najeriya, ba wa kansa ba. To duk irin wayannan muna koyo, shi yasa kuke ganin abin da muke a Bauchi. Kowane ɓangare namu ne. Duk inda muka je da ku yawon neman zaɓe, kun ga yadda mutane suke ɓuɓɓugowa suna nuna mana soyayya. To a gaskiya ni ina ganin watakila ni ne magajin Buhari wajen ganin cewa mun riƙe gaskiya, mun yi aiki wa al'umma, mun rage kwaramniya a siyasa, kuma mun tsaya a kan hanya madaidaiciya wanda zai ba mu dama mu yi abubuwa da za mu bar baya, kuma ku matasa ku zo ku gada abubuwa masu kyau a jihar Bauchi.